Sai Usman da yace fadl Usmana wa sa'ir al-khulafa'ir rashidin, falalar sayyidina Usman da shauran halifofin annabi shiryayyu. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya faɗa rahimahullah, yace ko ba shi bane shine ko haddathana Ahmad bin Hanbal. Kaga Ahmad dan Hanbali dai babban malamin sa ne, wanda mai mazhabar Hanbaliya ne, ai an gane ko, Imamu Ahlus Sunna, shi aka yi lakabi da Imamu Ahlus Sunna shi ma a zamanin sa. Dan me? A lokacin yan biɗa sun yawaita, amma shi kadai ne wanda wasu malaman duk bulala duka ya sa su sun rusuno, an gane, sun yi shiru, shi ko bai yi shiru ba, haka ya ɗaga sauti ya dinga ƙoƙarin yaɗa sunna. Ina fata an gane, gashi ana tsoron sa ana shayin sa, amma duk da tsoron sa duk da shayin sa, saboda a lokacin yan biɗa su suka samu kaka gida a fada, ka gane ko, sun zama su ne malaman fada, su suke ba da fatawa, mu'tazilawa kenan, su suka zama su suka yi kaka gida, ana karatu da ka da molanka da mummurɗe hadisan annabi da aƙidu da aka zo da su munana na cewa Allah yana ko ina, an gane, Allah madaukakin sarki bai halicci sharri ba, shi alheri kaɗai yake halitta, an gane, alƙur'ani ba zancen Allah bane, mahaluki ne. Malam su suka kare wannan abin a lokacin, suka yi targargaza su, aka kama Abu Imam Ahmad sai dai shekara 9 a kurkuku. In an fito da shi ma wani in ya zo ya ƙara shigar da shi kurkuku, sai da ya shekara 9 a kurkuku, ga duka ga tafka, sannan ga takunkumi. Inda ya fito a wani lokacin ma takunkumi aka ɗora maka ne ƙara ba da karatu, kada ya ba da karatu. A haka dai har sai da Allah ya yaɗa sunnar annabi duk suka mutu, ya ci gaba da shi ne suka yi taraddi ya as-sunna, ar-radd ala al-jahmiyya, ar-radd ala al-mu'tazila, duk sai Imam al-Bukhari a lokacin duk suka yi, duk ɗaliban sa ne. To tare da shi da Abu Dauda, Abu Dauda yayi karatu a wajen Imam Ahmad bin Hanbalin, Imam al-Bukhari ma yayi karatu a wajen Imam Ahmad bin Hanbalin, sai dai ba su haɗu ba. Shi ya gama ya tafi, shi ma kuma ya dira makarantar. Aka ce da sun haɗu da Abu Dauda ya sami ilimi na ƙarshe, da sun haɗu da Imam al-Bukhari, amma ba su haɗu ba. أخبرنا الوليد بن مسلم حدثنا ثور بن يزيد قال حدثني خالد بن معدان قال حدثني عبد الرحمن بن عمرو السلمي وحجر بن حجر قال سبين سكتي أتينا الإرباض بن سارية من جوجن إرباض بن سارية وهو ممن نزل فيه شي إرباض بن سارية yana daga cikin wanda wannan ayar ta sauka a kansa. Wala alal ladzina idza ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi. Ba su da kuɗi, ba su da guzuri mala, an gane, suna buƙatar kuma su je yaƙi, yaƙin Tabuka da za a je. Suka zo, ya Rasulullah, muna son mu je yaƙi. Annabi ya ce ku yi haƙuri, ba ni da abin da zan baku, ba ni da guzuri, ba ni da raƙumin da zan baku, ba za a yi tafiya yaƙin nan a ƙasa ba, gari ne mai nisa, can wajen Taki, wajen Rum ne, an gane, can wajen Italy, ba yadda za yi, sai mai raƙumi, sai mai guzuri. Sai su koma suna kuka mala, hazanan Allah ya jidu, in ji Ubangiji ya ce, dan baƙin cikin ba su samu abin da za su yi guzuri da yi su je yaƙi ba. Kaji ba su ƙaunar yaƙin suke. Wannan ban Allah yana daga ciki, Allah ne ya yabe su, ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Ya ce to mu ma a taina ba mun je wajen Irbadu bin Sariya ba, mu biyun nan kala ko suka ce fasallamna, muka yi masallama, wa qulna, muka ce mar ataina ka za'irina. Kun ji wani ladabin ko? In kuka je wajen malamai ko sai ku ce mun zo ma ne babban malamin mu za'irina, muna masu yi ma ziyara, wa a'idina, mun zo mu duba ka ba shi da lafiya ne, wa muqtabisina, mun zo ɗauka karatu. Malam kaji ladabi, muqtabisina. Zaka je wajen babban malami ne baka sano na abu na alheri ba malam, baka sani ilimi ba. Duk sahabin annabin da ka je wajensa sai ka sani hasken annabi, shine ilimin da zai baka. Mun zo na farko dai ziyara, na biyu duba ka, na uku muqtabisina. Haka ake zuwa malam, an gane, a taina ka za'irina, mun zo ma masu ziyara. In ba dubiyar sai ku ce wa muqtabisina, mun zo ɗaukar karatu. An gane da kyau ko? Dan duk kalmomin da za su ringa wuta daga bakin malami ai gwalagwalai ne, karuwa ake yi, ana ganewa. Fa qala li Irbadu, to Irbadu tunda ai inda suka zo sai an ba da karatu, sai Irbadu ya ce to salla bina Rasulullah, annabi yayi mana sallah za ta yi min wata rana.
Sun ma qabala alaina, ba ya kalli ka ba su alƙibla, in an gama kuma ai sai ya jiyo kamar yadda na jiyo na fuskance ku. Sun ma qabala alaina, sai annabi ya fuskanto ya kalle mu. Ai shine ka'idar wa'azi ko? Fa wa'azana, annabi ya mana wa'azi mau'izatan baligatan, wa'azi mai balaga wanda ya shiga ƙwaƙwalwa, shine baligatan malam, wanda ya shiga ƙwaƙwalwa. Zarafat min hal uyunu, idan dina suka rinka hawaye. Wa wajilat min hal qulubu, zukata suka gigita. Wajilat kenan, suka razana, suka tsorata. Malam, wa'azin annabi ai da wanda dole kai kuka yanzu ne. Faqala qa'ilun, sai wani mai faɗi ya ce, ya rasulullah, ya annabin Allah, ka anna hadhihi mau'izatu muwadda'in, wannan kai ka ce wa'azin bankwana kake mana ya annabin Allah, wa'azin nan kamar na bankwana. Fa ma za ta ahadu ilaina, me za ka yi mana wasiya ya annabin Allah, ya mana wasiya, me za ka yi mana wasiya? Faqala, sai annabi ya ce, usikum bi taqwallah. Mallan shine ƙarshe, kullu zamci tsoron Allah. An gane da kyau ko? Kai wabil hadidi ma, an gane, wabi taqwa talinu bihil hadidu, wabi taqwa talinu bihil hadidu. In kana da tsoron Allah, babu abin da Allah ba zai ma ba, babu abin da Allah ba zai yi sare ma ya hore ma ba. Ina fata ana gane ko? Lo dutse sai ya lankwasu ya horu. Wa bisabari, an gane ko? Kada ta balugul ma turidu, in ji wani mawaki, ko in ce ba mawaki ba ne, wani barawa ne aka kamo shi, aka kawo shi gaban alƙali, ya saci me? Ya fasa sif. Wani kasan sif ai na menene? Na dutse ne, irin na dutse, an gane, alhadid, bakin ƙarfe, ba da shi ake yin sif ba, bakin ƙarfe aka zuba gwalagwalai a ciki ya garbe. Amma barawan nan ya fasa ya ɗau gwallon nan. Aka kama barawa nan aka kawo shi gaban alƙali. Alƙali ya ce, ni abin da ya gigita ni yadda ka iya fasa wannan ainihin wato bakin karfen kasa ci abin nan. Sai ya ce, ai wa bisabari ko ya balugu ma turidu, wa bisabari kada ta balugu ma turidu, wa bittaqwa yalinu bikal hadidu. Yace juriyata da haƙuri na shi yasa na samu nasara, sannan kuma da tsoron Allah. Yace da tsoron Allah yasa wannan karfan shi da kansa ya lausa su gare ni. Alƙalin nan kamar yadda kai dariya kai dariya ce, je ka kajin da shari'a ta lalace, kajin da shari'a ta lalace. Juriya da haƙuri malam tana baka da abin da kake muradi. Ku ringa yin haƙuri. An gane, wa bi sabari qad tabalugu ma turidu. An gane ko? Wa bi taqwa talinu bikal hadidu. Duk abu mai tsanani mai tsauri da tsoron Allah yana laushi. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wasu yadda nake muku kenan. Wasam'i wa ta'a, ya ku al'ummata, an gane, ku zamo masu ji masu biyayya ga shugabanninku. Kai wa in abdan habashiyan, ko da bawa ne mutumin Habasha, bahaushe kenan, ba ka suka ce ko da babu, kaga san ba ƙureshe, annabi ya nuna babu wanda zai shugabanci sai ba ƙureshe. Har yanzu su suke yi. In Ƙureshawa ba su yi shugabanci ba malam, ba balaraban da zai bi su. Sai yasa a lokacin ka kalla mana duk gunda ya shugabancin ba ƙureshe ba ne, shugabancin sa gigita yake yi. An gane da kyau ko? Laraba ba za su bi shi ba. Sai yasa sai annabi ya ce, to kai ƙarshe dai da a ce za a naɗa muku ba mutum ba bawa ba habashe ba da ba bawa, sannan mutumin Habasha, ku yi mabiyayya, ba a bore, kada ku yi bore, ba a shugabanni bore, sai dai idan sun zo da kufurin bawahun, kafirci bayyanan ne, abin da suka zo da shi ɓanna ce, kafirci ne, nan ba za a bi su ba. Amma in dai ba su zo da saɓan Allah ba, da abin da suka ce ai ai a rabu lafiya, kada ce za a ringa zanga-zanga. Sun mu a musulunci kaga babu zanga-zanga, babu zanga-zanga, karkashe ku za yi, ba ta amfanar da komai mala, sai dai ta ƙara danna ku cikin masifa da bala'i. Ina ba da an gane. Ku ci gaba da daga hannu kuna addu'a, gashi muna yi, Allah canza mana shugabannin nan, ba mu mutane na gari, ba mu masu adalci. Ku koma zuwa ga Allah, ku ji tsoron Allah, shikenan sai Allah ya muku. Dan Allah haka haka yi, duk magabata haka suke. Annabi ne ya mana wasiya, gashi nan. An gane, wa sami wa ta'a, ku yi biyayya, ku ji umarnin da shugabanni suke muku. Kai wa in habashiyan, wa in abdan habashiyan, ko da ɗa ko da bawa mutumin Habasha, ana nufin babu ƙureshe ba aka nada muku, ku yi mabiyayya. Fa innahu, domin lamarin da sha'anin, man ya ishminkum ba'di, wanda duk ya rayu bayana daga cikin ku, Allah ya yi tsawon shekaru, fa sayara ikhtilafan kathiran, zai ga saɓani mai yawa, zai gana ta saɓani. Ga hinan ko bayan annabi aka samu mu'tazilawa, aka samu khawarijawa, aka samu shi'a, aka samu jabarawa, duk suna tutiyar musulunci amma saɓani ne, ba su yadda da kai ba. In sun ganka ma yanka ka za su kai musulmi din dan ne ka za su yi ba khawariji dan ne ka zai yanka ka wallahi.
Duk ibadaka kuwa gashi nan yanzu ba shiga masallaci sai fata fata da mu ba, ba ma mai suka ringa sa mana masallaci suna gargaye mu, su ne musulmai, su ne muminai. Gashi nan ko sai yanzu muke ganin sabanin, sai yanzu ma gashi nan ratata sabanin. Sai annabi ya ce to fa alaikum bi sunnati, idan wannan sabanin ya zo yaya za ku yi? Inda kai ba za ka shiga wannan sabanin ba, lazamci sunnar annabi shikenan. Duk wanda ya zo abin da ba sunna ba kar ka yi. Wa sunnatul khulafa'ir rashidina, bayan sunnar annabi kuma a riƙe sunnar khulafa'ir rashidina. Duk wanda ya rikice ai ni sunni ne, ina sunnar annabi, amma bai riƙe sunnar sahabbai ba, ƙarya yake, ba sunni ba ne. Sai an hada da sunnar sahabbai, ga sunnar annabi ga sunnar sahabbai, to za ta fi daidai. Yanzu ma kowa ga zai sai ya ce ai shi sunni ne, amma kuma sai kaga baya ƙauna sahabbai. Sabban annabi gashi nan ba a biyayya a gare su. Ina fata ana gane da kyau ko? Ai sahabbai su suka fahimci, su ne ɗalibai na farko ko da suka zauna da annabi. Irin yanzu maganganun nan da nake yi, da nuna hannu da nake yi, da hannu ma da nake yi, duk ba sun gane abin da yake ba ne. Su ne fa za su gaya mana ga abin da alkur'ani yake nufi, ga abin da maganganun annabi suke nufi. A an ce a watsar da su. Duk wanda bai da sabon annabi ba shi da addini, wallahi ba shi da addini. Allah kuna gane yasa annabi ya ce bayan sunnata wa sunnatil khulafa'ir rashidina, shiryayyu almahdiyina ar-rashidina, masu shiryantarwa shiryayyu, tamassaku biha, ku riko da sunnata da sunnar sahabbaina, wa addu alaiha bin nawajizi, ku cizo akanta. Amma kaga inda hannu ne za a yi ƙwace ma ita, amma riƙe da haƙori ma, abin da ka riga da haƙori wani sa'in ba a ƙwace ma shi. Inda hannu ne ko sai a fusge a kwakule hannun, amma in ka riga da haƙori in kai cizon nan sai a guda ƙyale ka. Ku yi cizo a kansa bin nawajizin da firorin kun ji annabi. Wa iyyakum wa muhdasatil umuri, ku kiyayi fararrun al'amura. Ka gani ko? Kun ji ko? Tunda aka ce ai riko da sunna, ai riko da sunna sahabbai, kaga me zai biyo baya? Ka kiyayi bid'a, a kiyayi duk fararren abin ji annabi. Fa inna kulla muhdathatin, duk wani farare in dai bayan sahabbai aka fare shi, in dai kaji abin annabi bai ce ba, sahabbai ba su ce ba, annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, ba su ce ayi ba, ya zama fararre, muhdatha kenan. Annabi ya ce fa inna kulla muhdathatin, duk wani fararren abu bid'atin bid'a ne, wa kulla bid'atin, duk wata bid'a dalala, wanda duk ya aikata tabatacce ne. An gane ko? Wa kullu dalala a wata ruwayar wa sahibuha fin nar, ko kace wa kullu dalala fin nar, ai ma'ana wa sahibuha, wanda ya aikata wannan batan, ya aikata wannan bid'ar, in dai bai tuba ba ya mutu akan ta, to zai shiga wutar jahannama ne. Idan kuma bid'ar nan yanzu ba kala kala ce, akwai almukaffara, akwai almubadda'a, akwai almufassaqa. Akwai wacce in kai ta zace da kai fasiki ne, akwai wacce in kai ta zace da kai kafiri ne. To amma yanzu mutane ba su gane ba ma bidiyoyin kala kala mala. Yanzu kamar misali bid'ar da mutane suka kirkira na cewa Allah yana ko ina, idan kai daidaita ka kafirta. Amma yanzu akwai mutane da dama inda aka dora mutane a gidaje ta ash'ariyanci, an gane da kyau ko? Allah yana ko ina, sai ka yadda Allah yana sama imanin ka zai cika. Suka ce malam me dalili? Ha, baiwa Allah nan da aka ce a zo ta a fahimci cewa mumina ce ko ba mumina bace, bai wannan da bawan Allah nan ya gubza mata mari, Muawiyata ko bin al-Hakami Thullani, baiwarsa ce ya tura ta kiyo ta yi sakaci, an gane wata kura zo ta zo ta danke wata tinkiya daga cikin tinkiyoyi ta gudu. Da ta dawo ya zo yake ba annabi labari, ya ce ni kuma wa ana basharun min al-bashari, an ga dan adam ne, dole raina ya ɓaci, na gubza mata mari. Ya rasulullahi kaji me hukunci me? Sai ya ce ka fara ka sai dai ka yanta ta, dan ba a dukan bawa. Me yasa kuke dukan matan ku? Haramun ne dukan mace mala. Me yasa kuke dukan baiwa ma ba a dukan ta? In ka dake ta me ka fara? Sai dai ka yanta ta. Hadisi yana nan a Muwadda, ina nan a Buhari, suna nan a Muslim, ina jin bashi a Buhari, amma duk kutubu sittin nan akwai. Ku shauran kutubun banda Buhari, Imam Bukhari ne bai rawaito shi ba, amma Imam Malik ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, Abu Dawud, Nasa'i, Albani sai da ya joro mana sama da mutum 40 wanda suka rawaito wannan hadisin, suka tabbatar da shi, suka inganta shi. Amma yanzu mutum ya ce ma hadisin bai inganta ba saboda ya kore ma batun Allah yana sama, ya ce ma Allah yana ko ina, saboda wannan aqida da ta zo bayan sahabbai, bayan tabi'ina, bayan tabi'i tabi'ina. Na fata an gane ko? Abul Hasan al-Ash'ari ba shi daga cikin tabi'i tabi'ina, ɗaliban ɗaliban su Imamu Ahmad ne, kuma shi ma ya tuba ya daina aqidar.
Dan da ya je Bagadada ya gama da ɗaliban su Imam Ahmad, ya ce ai ga tauhidi gangariya. Daman shi ubansa kullabu ne, kullabi ne, ba mu'tazile ne. An gane, babansa sunni ne gangariya, ya mutu. An gane, babansa aka rasa wanda zai aure ta. Wancan ba mu'tazile din ya zo ya aure ta, shi kuma yana yaro. Ba dole taso da aqidar uban gidansa ba ko agolan da ya taso da Allah. Da aqidarka, aqidar gidanku zaka taso da ita, aqidar garinku zaka taso da ita. Ya daga bayan musulunci ya shigo ma ko sunna ta shigo ma ka batta, ko ba haka ba ne? Dan Allah jama'a, ko ba haka ba ne? Wanda haka ya taso da wannan aqida ta mu'tazilanci. Wacce ce mu'tazilanci? Ko Allah yana ko ina. Menene mu'tazilanci? Allah ba shi da sunaye, wasu sunayen ba su yadda da su ba. An gane, irin Allah ba shi da zance, domin yaushe ya fara zance? Da can yana zance ne? Ai sai da ya halicce mu, da aka halicce mu kenan sannan ya fara zance, da baya zance. Wannan mugu aqida ce, kafirci ne. Allah ba shi da kaza, ba shi da kaza, sufofi da dama suka korewa Allah, ga suna Qur'ani tabbatattu a hadisan Annabi. Kuna ganewa ko? Wannan fa mutazilanci ne da shauransu. Ash'ariyanci har yanzu akwai su. Duk mutumin da ya ce shi ba shari'a ne, ka ga mai yadda da wannan aqidar. Kuma littafan tauhidin ash'ariyanci akwai wannan, amma fa ya tuba ya daina. Kai ne me yasa baka tuba ba yanzu? Ka rabu da ita. An gane, da ya zo Bagadada ya ga tadda ɗaliban Imam Ahmad, suka ce wannan ba gida ce ta halin sunna ba, babu ita Qur'ani, babu ita a sunna. Shine dalilin da Imam Ahmad ya sha tafka akan sai ya yarda da wannan aqidar ta Mu'tazilawa, ya ke da ita har Allah ya bayyana da al-sunna, yayi littattafai da dama, sai ya fahimta, sai ya zo shi ma ya dawo garin sai ya ce na daina wannan aqidar, na ɗau abin da Allah ya tabbata a Qur'ani na yadda da shi, abin da hadisai sahihai suka tabbatar na yadda da shi. Ina fatan an gane ko. Ya tuɓe babbar rigarsa, ya ce kamar yadda na tuɓe rigar nan haka ne ma na daina wannan aƙida. Sai ya littafi Al'ibana an usulid diyana, yana nan kasuwa ana sai da shi, gaje karanta, za ga aƙida ce gangariya ta sa. Ina fata an gane ko. Yayi maqalatun islamiyya, tana nan ita ma ana samun ta. Duk wannan warware waccan aƙida ya ce na tuba. An gane, Ibn al-Asakir ya tabbatar da wannan labarin. Khatibul Baghdadi 20 ne da ya tarihu ya shiga garin Bagada, sifili wajen 20 ne. Dan Allah ana ganewa? Saboda ka ya daina. Kai kuma yasa yanzu baka sai ɗalibansa su waɗannan mutazilawan sai suka ce mu ci gaba da yaɗawa, mu ci gaba da cewa shi yayi, shi ya faɗa. Dan Allah ana ganewa? Sai suka ci gaba da yaɗa wannan. Aka samu ɓangare biyu, ga ɗalibansa wanda dole da ya tuba ya daina, ga waɗannan ɗaliban tsofaffin nan suka ci gaba da cewa shi ya faɗa, shi ya faɗa. To ita shigo mana fa, ita shigo mana Afirka. Ina fatan an gane. Amma ka karanta Al-Ibana zaka tabbatar ya daina, ka karanta Maqalatin Islamiyya zaka tabbatar ya daina. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Saboda haka ba sai da istiwa'i na Allah ba. Kaga wannan bid'a ce mukaffara. Kuna ganewa? Bid'a mubadda'a ita ce bid'a ta murgude wasu abubuwan wanda bai kai kafirci ba, ko kirkiro wasu abubuwa wanda wannan ba shi da alaka da tauhidi. Kaga wannan ai bid'a ce aka kirkiro aka saka a tauhidi. An gane, Allah ba haka ya faɗa ba, annabi ba haka ya faɗa ba, amma kun zo kun canza, kun canza, kun ce Allah baya zance, Allah subhanahu wata'ala ba shi da ba shi halicci sharri ba, alheri yake halitta. Ina fatan an gane ko. Allah ba shi da iko akan komai. Subhanallah, subhanallah, inna Allah ala kulli shay'in qadirun. Kaga wannan bid'a ce da kirkiro wanda sabbai ba su santa ba. An gane ko? Tabi'i da ba su santa ba, tabi'i tabi'i da ba su santa ba, a ƙarshe ƙarshen tabi'i tabi'ina suka yi tara gargazar su. Imam al-Bukhari yana ciki. Ka duba Kitabut Tauhid da Imam al-Bukhari yayi, duk gaba ɗaya yayi ne akan tauhidul asma'i was sifati. Nan ne muka samu matsala da su. Su ma sun yarda da tauhidin rububiyya, sun yarda da tauhidin uluhiyya, amma ba su yarda da tauhidul asma'i was sifati ba. To in baka yarda da shi ba kafiri ne, dawwama mutum zai a wutar jahannama har abada ba zai fita ba, wallahi har abada. Dan tauhidin nan ba ɗaya ne ba biya ke yarda da su ba, gaba ɗaya sai ka yarda da su. Tauhidin rububiyya, yarda da Allah shi ya halicci sama da ƙasai, shi yake komai, mai iko ne akan komai, ka gama da wannan. Tauhidul uluhiyya, Allah da ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai shi ya cancanta bauta mar kuma. An gane, akan haka annabi ya ƙi kafiran zamanin sa, su ma sun yarda da Ubangiji shi ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, wannan ba a tantama kai, duk ba a rigima a tauhidin rububiyya kaji. An gane, sai yan wannan zamanin, dan yanzu yan wannan zamanin kafircin sa ya kai kafirci, tauhidin rububiyya ma ba su yarda da shi ba. Tunda wanda yake cewa Allah ya gaza, ba shi halicci sama da ƙasai ba, Ibrahim Inyasi ne ya halicci sama da ƙasai. Kaga kafirin zamanin annabi ya fi shi, shi ya fi kafirin zamanin annabi kafirci. Tunda duk kafirin duniya, man khalaqa samawati wal arda Allah, amma shi ya ce Inyasi ne, Allah ya gaza. Ko duk ba ku ji waƙoƙin ba?
Eh, tun mun ji ko ba gaba ne ya ce Allah ne, wai in yasi ne halicci waɗannan abubuwan, ba Allah ba ne. Kaga tauhidin rububiyya ya gagara a ƙasar nan, wanda tun aka daina karatu akan tauhidin rububiyya, duk inda aka ana rigima tauhidul uluhiyya ne da tauhidul asma'i was sifati. Mu'tazilawa sun rabi zuwa musulunci amma ba su yadda da tauhidul asma'i was sifati ba. To shine fa a nan sai Imam al-Bukhari suka yi tara gargazar su, yayi khalqu af'alil ibadi, ana nan aka so ana sai da shi. A nan raddi ya ba mu, ya sunan littafin kenan khalqu af'al ibadi war radd alal jahmiyya wal mu'tazila. A ciki duk za ka gani inda ya kawo ayoyi yake ta kawowa akan hujja, Allah yana da siffa kaza, Allah yana da siffa kaza, raddi yake ba su. Tauhidul asma'i was sifati a cikin littafin sa Kitabut Tauhid abin da ya kawo kenan. Sai ya kawo aya alqur'ani sai ya ce Allah al-alimu ne, Allah al-khaliq, ba sai da Allah ma al-khaliq ba ne, kai kake abin ka. Wallahi ba su yadda ba. An gane, huwa allazi yumsiku samawati wal arda, ba su yadda ba. Na fata an gane. To duk a ciki aka yi ta ba su raddi a wannan lokacin, wanda suka rage irin su Imam Ahmad da shauransu sun yi littafai da dama. Saboda haka yanzu dan Allah ina za ce ka bata, sai dan baka je kai karatu ba. Dan Allah ana ganewa. Suka yi littattafai da dama da suka tabbatar da istiwa illahi a cikin harko akwai ibadadi ya kawo. Na fata an gane ko. Allah ka datar da mu. Dan haka a kiyaye bid'a, Allah ka tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Wannan hadisi mai nuna mana wasu sunnatul khulafa'il mahdiyina rashidina, falalar a nan Sayyidina Usman dan Affan menene? Yana daga cikin khulafa'ur rashidina. Sai yasa ya ce ma fadl Usmana wa sa'iril khulafa'ir rashidina. Wannan hadisin ya hade mana falalar sahabban nan guda huɗu, hadda aka ce mi ruko da sunnar annabi, mi ruko da sunnar khalifofin annabi guda huɗu. Guda hudun nan annabi ne ya tabbatar mana shiryayyu ne, ma kuma su masu kuma shiryantarwa ne. Aka ruko da su shirya ne, ruko barin sunna su shi ake tafa fita kayan zayi a sulaɓe hannayenmu daga ba riko da sunnonin annabi da sunnonin sahabbai. Ana raba ka da sabban annabi, na rantsa da girman Allah fanko aka baka, haka zaka mutu kuma maka wasa ba kafiri da zaka je wa Allah zero. Allah ya tsare mu. Fadl amirul mu'minin Ali bin Abi Talib, gashi nan na huɗu. Malam ya ce fadail amirul mu'minin, falalar amirul mu'minin Ali bin Abi Talib, shine halifar annabi na huɗu. Yace ihbaru rasulillah, bari mu sauka ƙasa tukun. Huwa Ali bin Abi Talib, ba dan faɗi takaitaccen bayani a kansa. Shine Ali dan Abi Talib dan Abdul Muttalibi, kaga dan wan annabi ne. Dan baban annabi ma shi ma Abdul Muttalibi shine babansa. Saboda haka Abu Talibin ko dai kani shine ban tantance ba, kowa na baban annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka Abu Talibin ammin annabi ne, haka zaka ji ana cewa baffa kenan ko. Haka sai na Ali ya zama yan mazazar suke, sai na Ali kanin annabi ne, yan mazazar suke. Dan Allah kuna ganewa? Bin Hashimin bin Abd Munabin al-Qurashi, kaji ba Qurashi ne, al-Hashimi kuma Abul Hasan, baban Hasan da Usaini. Amma da man da babban da ake alkunya Abul Hasani, ba za a ce Abul Husaini ba, da babban da ake alkunya, haka annabi ya ce mana. Awwalin nasi islaman, shine farkon wanda ya fara musulunta a cikin mutane, fi qauli kathirin min ahli ilmi, a mafi faɗin mafi yawan malamai, tunda ina gidan annabi, sanda annabi ya ga mala'ika Jibrilu ya karbo musulunci ko sai yana zuwa ina ya fara tafiya gida Khadija ta musulunta, sai na Ali yana gidansa, ya je ya ɗauke wa sayyidina Abu wannan Abu Talib, an gane kuskure ne da nace sayyidina, wai Sayyidina Ali zan ce, shi ya je ya ɗauko Sayyidina Ali, shi sayyidina Rasulullahi a wajen wa? A wajen Abu Talib, saboda nauyi ya mai yawa sai suka rarrage mar. Abbas ma ya ɗebo su, Aqilu ma ya ɗebo su, haka suka ringa yi. Shi ma sai ya je ɗauko Aliyu dan a rage man nauyi, sai sa a gidan annabi ya taso. To kaga suna farko farko wanda su fara musulunta ko, kaji dalili kenan. Taqaddama fi manaqibihi bil idafa ila ma ha huna, akwai falalarsa da yawa da muka faɗa a baya, aka hada shi da wasu sahabban ko, kamar falalarsa tare da fada'il Abi Bakarin ko, ina fata an gane, da ainihin wasu ma sun gabata yanzu a darajar sayyidina Usmanu ma, daga hadisin Sayyidina Umar cewa annan nabiyya mata wa huwa anhu radin. Kai za mu kawo ma falalarsa da yawa mun zo hadisin Sa'id bin Zaidin, duk dai gashi nan mala. Wannan a taƙaice ya kawo mana, ina fata an gane, a taƙaice ya kawo mana dan bayanin sa. Na koma sama. Ikhbaru rasulillah, daraja ta farko, falala daga cikin falalar Sayyidina Ali amirul mu'minina. Annabi ya ba da labari anna aliyan, Sayyidina Ali yuhibbullah, yana son Allah.
Haka wannan daraja ce. Wa rasula, wahayi ne, annabi da bakinsa ya ce sai da na Ali yana son Allah, yana son annabin Allah. Wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, Allah ma yana son Sayyidina Ali, annabin Allah yana son Sayyidina Ali. Wa fatahu Allah ala yadayhi, kuma Allah ya buɗe ƙasar Khaibar a bisa hannun me? A hannun Sayyidina Ali aka buɗe ta. An naɗa komandodi da dama sun shiga, ma ba samu nasara ba su. Sai Allah ya kaddara a hannun Sayyidina Ali ta buɗu. Wannan ma wata falala ce ta musamman. Shi yanzu a je Roma, hadisan da suka tabbata mana da haka. Qala al-imamu Muslimun, Imam Muslim ne ruwaya saka ɗauko, ya ce haddathana Qutayba ibn Sa'id, haddathana Yaqub yani ibn Abdurrahman al-Qari, mutumin ƙara ne, nan nisba ce al-qaratu. To idan zaka yi nisba ga dukkan abin da yake mai ta a ƙarshe, to ai cire tara ake, sai a sa mar ya'un nisba. Alƙariyu ai mutumin ƙara, alƙaratu kenan. Kamar yanzu ka ce fakihatu, sai ka ce fakihiyun, nisba ila fakihi, fakihatun kenan. An gane? Alƙahiratu ƙahiriyun, haka ake yi in za ka yi nisba ya zuwa duk abin da ma fihi ta uttanisi, duk abin da a cikinsa akwai ta uttanisi, in za ka yi nisba ya ka cire tar, sai ka zabga mai ya'un nisba. An Suhailin ana bihi ana Abi Hurairah, daga Abi Hurairah, anna Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya faɗa yawma Khaybar, ranar yaƙin Khaybar, lawutiyanna hadhihi rayata, wannan tuta yadda annabi girgiza ta, ya ce wannan tuta, an gane, zan ba da ita rajulan ga wani mutum gadan gobe, gobe da safe zan ba da ita ga wani mutum yuhibbullah, ga mahallin karatun, yana son Allah, wa rasulah, yana son annabin Allah, yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah zai buɗe mana yaƙin nan da muka fito muna yi, Allah zai buɗe yaƙin gobe a hannunsa. Sai sa kwana sabai suka yi basi bacci ba. Abu guda biyu ne, ga farin cikin gobe za a samu budin yaki, ga kuma damuwar gobe Allah ya kaddara ina daga ciki, zumudi da damuwa. A zan yanzu aka ce an biya ma aikin haji ko umara za a tafi, sati guda ya rage, kai ba baccin kirki ko aladana, kuma gobe za a tafin Allah Allah za ka yi gari ya waye ko dan a danna a tafi. To irin wannan zumuɗin malam haka sabai suka kwana, damuwar kowaye waye zai zamo, kowa yana fatan ina ma in zamo ni ne wanda za a ba tutar nan. Wahayi daga Allah, yana son Allah, yana son annabin Allah, Allah yana son shi, annabin Allah yana son shi. Kai malam, ai duk wanda ya samu ya caba. Bari ka ji, qala Umar ibn al-Khattabi, Umar dan Haddabi ya ce ma ahbabtu al-imarata, ban taba son shugabanci ba illa yawma idan, sai wannan ranar. Tunda ai raya imara za a nada ka, ka zama kwamandan yaki, shugabanci bai kamata ka so shi ba. Irin wannan ne zaka so, tunda an ce yuhibbullaha wa rasula, ka so kuwa in aka baka, kai ka san kana da garanti, yanzu sai ka sha hurmanka, ko ba haka ba ne? Ko kai tsalle, kai wadaka, kai murna, Allah yana son ka, annabin Allah yana son ka, kuma shikenan kowa ma ya ka. To sai da na Ali, ka san dalilin fito da waɗannan hadisai, ba wanda ya fi shi falala, duk tuna da falala, amma ba wani wanda ya fi sai da na Aliyu wato falala mai yawa da aka rinka kwakulowa a hadisan annabi. Saboda Allah ya hada shi da mutane guda uku. Na farko dai ga hawariyawa da suke gaba da shi, suke kinsa ki sosai, su suka kashe shi ma. Ina fata ana gane da kyau ko. Sannan na biyu ga ainihin wasu kafirai ma a gefe daban da suke gaba da shi. Na uku ga 'yan siyasa, Banu Umayya kenan, siyasa ce nan kuma ta haɗa su. An gane, akan mumbari suke hawa su zagi sai da na Ali. Ba daidai ba ne, ba kana ba ne. Wannan ya sa dole duk wani da ya san wani sahabi da ya san wani falala ta Sayyidina Ali sai ya bare ta. Dan me? Dan ku kiyaye kanku, ku daina taɓa Sayyidina Ali. Ko in kai kana tunanin mumini ne, ka kiyaye taɓa Sayyidina Ali. Ina fata an gane, mai falala ne ba, mai daraja ne, ba ka san annabi ya ce kaza ba, dan a tunasantar da shi kenan, kuma daga nan sai ya daina. Wani bai sani ba ne. Ina fata an gane, tunda kamar yanzu siyasa ce, ana siyasa, ranar da aka ce malaman mu yanzu duk sun fito siyasa, ake yayi zagin su kuma, ko ba fa irin su waye ba ne, ko ba haka ba ne? Kaga da bambanci wannan, ko ba haka ba ne ko? Dan siyasa kar ta ja yau, don wani za su fito, malaman na ga sun fara fitowa.
In suka fito ya cancanta su fito. To in sun fito, kada ka ce za ka gaya musu kalmomin da kake gaya irin su wa'e, wallahi ba da bambanci, wallahi sun bambanta kuma a nan wajen. Irin wannan sai a ce ma dan me muka ce ma haka? Yana da falala kaza, ya haddace Qur'ani, yana da hadisi dubu kaza, yana da hadisi dubu kaza. Irin wa'e ne ho wanda yake ma ha ha, ko ka ce me ka tuna mun mana Allah, ko ka ce fanko ƙwaƙwalwa zero. Ha da Allah daraja za ta zama ɗauko kazagi. To irin wannan ne malam siyasa, ka ga mutum kai a ashe dan na zagiwa ne a siyasa malam, ba irinsa ba ne. Dan an ce Sayyidina Ali ya fito, shi ma shugabanci ne da shauransu, ka ce zaka zagar irin wannan aka wallahi da an faɗa ka ce kai, sai ka kiyaye kanka. In wancan ne ka ci gaba da zagin nasa dan dama dama, amma wannan a kiyaye kansa. Dan Allah kuna ganewa? Duk za ku je. Allah ka datar da mu. Kuna gane karatun da kyau? Sayyidina Umaru ya ce wallahi ban so shugabanci ba sai wannan rana. Ƙala ya ce fata sawartu laha, kwana ne kwana ne ina burinta. Shi ne fata sawartu laha, kwana ne ban bacci ba ina burinta. Me dalili? Raja'a an uda'alaha, dan burin an kira ni. A ta alheri ne wannan, shugabanci ne na alheri malam, ba shugabanci ne na duniya ba. Ai daga jin wannan an ce yuhibbullah wa rasula. Yace fada'a Rasulullahi Ali ibn Abi Talib. Da safiya tayi sai annabi ya kira Sayyidina Ali, fa tahu iyaha, an gama shine kenan ko. Sai aka bashi. Wa qala, ya ce imshi, tafi ka je ka yaki, kai ne komanda. Wala taltafit, kada ka waiwayo, kada ka jiyo, hatta yaftahi Allahu alaika, har sai Allah ya buɗe. Haka akai kuwa, da ya danna wallahi bai dawo ba sai da aka samu buɗe. Duk kwamandan da aka nada da ya je sai ga ya dawo, ba a samun nasara. Shi ko da ya danna ya rinka sabga kafirai, ya rinka kashe kafirai da suka dare, da aka ci garin Khaibar. Garuruwa bakwai ne, ɗaya bayan ɗaya da aka buɗe su, su Fadak duk a nan sabbai suka yi arziki mala. Dan duk garin da aka buɗe aka fatattake kafiran garin na ya zama na musulmai. A zo a raba gidaje, a raba gonaki mala. Yanzu da ana yayi mala ai da mun matsuka. Kala ce fasara Aliyun shay'an, sai na Ali ya tafiya yar kaɗan. Kala ya ce sun mawaƙafa, sai annabi sai na Ali ya tsaya, walam yaltafit, bai fi juyo ba. Kai ka ji bin umarni ko wala taltafit ko tsayawa yayi cak bayan ya tafi. Fasaraha, sai ya ɗaga sautinsa don annabi ya ji, tunda ya ɗan yi tafiya kaɗan. Ya ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, ala ma za uqatilun nasa, akan me zan yaƙi mutanen nan? Shine abin da ya manta bai tambaya annabi ba. Ƙala ai kaga da ya dawo ko ya ce wala tattafi, wallahi bai dawo ba, bai wayoyo ba ma. Yadda ya nufa ɗin nan a haka ya tsaya, ya ce ya Rasulallah, annabi zai ji shi tunda ya ɗaga murya. Sai annabi ya ce qatilhum, ka je ka yaƙe su, hatta ya shahadu Allah ilaha illallah. Jama'a kun ji tauhidi ko? Kun ji tauhidi ko? Shine ake fara kiran al'umma akai, shine yake da wahala yanzu. Ko karatun tauhidi muka zai ga makaranta sun daina zuwa, kun san ai ta faɗan falala, kun kasan kawai ai ta faɗan falala. Amma wallahi yanzu da za mu sa tauhidi ya ga daina zuwa, baka san kuma shefa alheri a gare ka ba. Malamai suka ce karatun tauhidi, karantar da tauhidi, inda ka san gulando kake da shi zan wanke ma shi. Ka san gulando ko? To a koma da zamanin muna yara, in za a wanke gulando malam ka an gane ko, da kanwa ake wanke shi, da gishiri ake wanke shi. Ga bawan Allah ya ce sosai a gabana, ni din na kafata da an wanke mun da shi. Kanwa za a samu, an gane, a zuba, a dirza, a dirza, kaga wani yauki yana fita, a dandanne ka kana ihu. Wani sa'in kana zuzzun da ma mutumin da yake wanke ma zagi, in ya ga dama ya rabu da kai, ya ce na daina. In ya ce na daina nan, me ya kafa ka ta riɓe a yanke. In ko suka riƙe kan nan soyayya ce ko ba ƙauna bace da soyayya? Ƙauna ce da soyayya. A wanke, ana ba da ainihin wannan, ya sunan shi ma ne kashin bayan can ba da Allah ka tunan, ana ba da wannan sai ga ta warke, ba kwalli ba, gashi nan itaciya ce, hannu hannu shine marke ko marke ko hannu, an gane icen hannu, ana ba da ya ga ta warke. Haka karatun tauhidi yake. Idan ana yake kamar kana fitar da kai daga musulunci ne, tsaya ka saurara ka ji, ka kuma karaba. Za ka dinga jin ba daɗi ba daɗi, daga baya ka je ma gardi a zuciya, ya ka nutsu, ya ga ka shiga aljanna. Kana jin ƙaiƙayi kai baka jin daɗi, shaidan daman zai hana ka. Kaga kenan ana dirzan ma wannan ko gyamban ko kana gudu ko kana gudu, shikenan ka cuci kanka a yanke kafa.
To haka suka ce karatun tauhidi yake. Ni na jarraba na gani, in mun sa shi gudu ake. Haka za na ta gudu, ku yi shi sosai ma kuwa. Ya shahadu Allah ilaha illallah, babu abun bauta da cancanta sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, annabi Muhammad jakadan Allah ne. Wajibi ne a kaɗai tashi da biyayya, shi kare aka ce mu bi kaji, ba ce ka bi kowa ba, shi kare annaba aka ce kai biyayya. Fa iza fa'alu zalika, idan suka aikata haka, faqad mana'u minka dima'ahum, sun hana wa kanka taba jininsu, wa amwalahum, sun hana wa kanka taba dukiyarsu, illa bi haqqiha, sai da haƙƙin ta zakka kenan. Wa hisabuhum ala Allah, abin da duk suka aikata kuma hisabin yana ga Allah. Allah zai ba su ladan abin da suka yi, in ba su yi ba kuma Allah zai kama su yi musu hisabi. Dan Allah jama'a, kuna gane karatun da kyau? Ba ku ji tauhidi a nan ba? Shine ya danna kuwa duk wanda ya karɓi la ilaha illallah da gaskiya ya kike kenan ya ƙyale shi. Wanda duk bai karɓa ba sai da aka karkake su, sai da aka tsarkake Khaibar. Yanzu duk gaba ɗaya aka kore su ma suna can Palestina. Shine dalilin tashin su, aka fatattake su, wanda ba su musulunta ba suka gudu suka yi hijira, shine suka koma Palestina, suka je suka yi kaka gida a can. Yanzu babu ko ɗaya a Khaibar in ba wannan mugun da yake so ya dawo da su ba. قال الإمام البخاري رحمه الله مدورة كما ذانا. حدثنا قتيبة حدثنا حاتم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة قال كان علي، سيدنا علي قد تخلف عن النبي في خيبر. النبي bai je yaƙin Khaibar ba. Me dalili? Wa kana bihi ramadun, yana da ciwon ido ne. Ciwon ido ya ba da za a yi fita yaki. Faƙala sai ya ce ana atakhallafu an rasulillah, da ciwon idon fa sai ya ce yanzu in jinkiri in ƙi fita yaƙi. Fa kharaja aliyun, kawai sai ya fita da ciwon idon, kawai ya fita. Falahiqa bin nabi, ya riski annabi. Falamma kana masa'ul lailatin lati fataha Allah fi sabahiha, a yammacin da Sayyidina Ali ya zo, wanda yammacin da za a wayi gari Allah ya buɗe garin Khaibar. Allah ya kawo Sayyidina Ali da yamma, kamar yanzu, yanzu ai duk yamma ce. Ana gane karatun da kyau? Qala rasulullah, to a wannan yammacin annabi ya ce la'utiyanna rayata gadan au la ya'khudhanna rayata gadan rajulan, lallai gobe zan ba da tuta ga wani mutum yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, yuhibbuhu Allah, Allah yana son sa, wa rasuluhu, annabin Allah yana son sa. Au qala, ko kuma ya ce yuhibbu Allah wa rasula, shi din wanda zan ba wa tutar yana son Allah, yana son annabin Allah. Yaftahu Allah alaihi, Allah zai mabudi a hannunsa, Allah zai buɗe ƙasar nan ta. Ana ta fafatawa kuwa ba samu nasara ba. Fa iza nahnu bi aliyin, ya ce he maga sai da na Ali. Annabi na faɗin wannan magana, malami maga sai da na Ali ya zo a wannan ranar ya dira. Wa ma narjuhu, ba mu sare zai zo ba saboda mun san ba shi da lafiya. Fa qalu, sai ku aka ringa cewa hadha aliyun, ga sai na Ali ya zo, ga sai na Ali ya zo. Fa adahu rasulullah, aka wayi gari kenan, ai ta ma karatun yayi. Da aka wayi gari kuwa sai annabi ya bashi tutar nan. Fa fataha Allahu alaihi, sai Allah ya buɗe ku a hannunsa din, a hannunsa tun da ya danna ya da aka samu nasara da aka buɗe garuruwan nan na Khaibar. Wa akhrajahu Muslim, wannan ma Muslim ne ya fitar da shi. Wannan hadisin ya kamata ya fara kawowa kafin ya kawo wancan na Imam Muslim. Wannan muttafaqun alaihi ne, shi ya fara kamata ya buɗe da shi, sannan sai ya kawo wancan. Ana gane karatun da kyau ko? Sannan sai ya kawo wani Muslim din, sai ya kawo wani Tirmidhi din. Haka ka'ida take, a fara gabatar da muttafaqun alaihi, sannan man farada Imam Bukhari din ko Muslim din, sannan sai kuma shauran ayyuma din. Mu ƙara ko mu tsaya nan? Shawara ɗaya kai da yawa ai hadisan. Mu ƙara wannan din. Qala Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya faɗa, shi ma ɗaya daga cikin ashabus sitti ko usulus sitti. حدثنا عبد الله بن أبي زياد قال حدثنا الأحوص بن جواب أبو الجواب عن يوسف بن أبي إسحاق عن أبي إسحاق عن البراء، daga Bara'u dan Azibin, قال ya ce ba san nabi jaishaini, annabi ya aiki rundunoni guda biyu, wa ammara ala ahadihima Ali bin Abi Talib, ya shugabantar da Ali dan Abi Talibin a runduna ta farko, wa ala al-ahari Khalid ibn al-Walid, ɗayar kuma sai ya shugabantar da Khalid bin al-Walid, ya ce kai ne shugaba. Wa qala, ya ce idza kana al-qitalu fa aliyun, in dai za a yi yaƙi to sai da Ali ne komanda, in ko ba yaƙi duk da an naɗa ka kai ma, to in dai aka fita yaƙi to sai da Ali kuma shi zai zama komandan ku gaba ɗaya. Qala, ya ce faftataha aliyun hisunan, da aka je yaƙin sai da Ali ya buɗe wani gari.
Daga garin da suka je yaƙa. Fa akhadha minhu jariyatan. An gama yaƙi ko ba an samu ganima ba, sai Sayyidina Ali ya ɗau wata baiwa daga cikin bayin da aka kama da suka zama bararrun bayi, sai Sayyidina Ali ya ɗauka. Fakataba mai ni Bara'u, Bara'u ne yake ba mu labari ko ba shi aka ce ba ni bara'i ko ni Bara'u dan Azibu. Sai Mu'awiya Khalid bin Walid ya rubuta mun takarda, kitaban ila nabi, ya ce in kaiwa annabi ya shi bihi. Amma kai ka ji fa, ka san abin da yi wushaya yayin Sayyidina Ali yake ga wa sayyidina Rasulullah, waya an je an yi yaƙi, Sayyidina Ali ya ɗau ta baiwa kafin a raba ganima. To ina ruwanka? Ba shi ne kwamandan yaƙin ba? Ya ɗau wata baiwa, gashi ba a raba ganima ba, shine wushaya din. Kala ya ce in ji Bara'u kenan, faqadimtu ala nabi, ni ne na kai annabi takarda, ban san abin da aka rubuta ba. Faqara alkitaba, annabi ya karanta takarda, fata gayyara launuhu, yana karantawa yayi launin annabi ya canza, dan da nan ya murje ya bata rai. Sun maƙala, sai annabi ya ce ma tara fi rajulin, ina tambayar ka da Allah, me kake gani ga mutumin da yuhibbullaha wa rasula, yake son Allah, yake son annabin Allah, wa yuhibbuhu Allah wa rasulu, shi kuma din wannan mutumin dai Allah yana son sa, annabin Allah yana son sa. Allah me kake gani dan an je wani gani ma ya ɗau ta baiwa? Dan Allah zai wa Allah laifi? Da Allah fa, in ka san wannan falalar ta sa ka yi wushaya haka tura ka ce ya ɗau, ai ba zai abin da bai dace ba. Wanda duk aka ce Allah yana son shi, annabin Allah yana son shi, wallahi ba zai abin da bai dace ba, ba zai ba. To nan wani nuna maka kamar yayi wani sibaran laba kafin araba. To faɗin wannan kuma ya nuna ma ba sibaran laba ba, shine kwamandan yaƙin, shi ya cancanta ya abin da ya ga dama. Qala Abu Zarrin, Abu Abul Bara'u ya ce, qultu, nan fa nace, a'udhu billah, ina neman tsari a wajen Allah, min ghadabillah, daga fushin Allah, wa min ghadabi rasulillah, daga fushin annabin Allah. Ya annabin Allah, wa inna ma ana rasulun, ni ba dan jakada ne, wallahi ban san abin da aka rubuta ba, ban san abin da aka rubuta ba, wallahi ban san, ni wallahi dan jakada ne, ban san ma me aka rubuta ba. Fa saka ta, sannan annabi ya shiru. Amma shi sai yake ko hadda shi aka haɗa bakin ba ko aka yi menene, ce wallahi ya rasulullah ne dan sako ne, wallahi ban san abin da aka rubuta ba. Sannan annabi ya nutsu. Wannan hadisi bai nuna mana falalar Sayyidina Aliyu ba da darajarsa ta cewa Allah yana son shi, annabin Allah yana son shi. Allah ana ganewa. To a kiyaye da kyau. Allah ka datar da mu. Ina ganin sai mu tsaya a nan. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Allah ka datar da mu. Allah ya kara mana soyayyar waɗannan bayan Allah, da mu da iyalanmu da kuma bayan Allah da ƙasar gaba ɗaya. Allah ka ainihin shiryantar da wanda suka bace da wanda suka kauce. Allah ka shiryantar da su. Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka gafarta mana. Allah ka yarda da mu. Allah ka tsare mu duk abin da muke shayi muke tsoro. Allah ka biya mana bukatunmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana dhunubana wa khatayana kullaha. Allahumma ghfir lana dhunubana wa khatayana kullaha. Allahumma ghfir lana dhunubana wa khatayana kullaha. Allahumma anishna wajburna wahdina li salihil a'mali wal akhlaqi, fa innahu la yahdi li salihiha wa la yasrifu sayyi'aha illa anta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.